A cewar Bankin Duniya, bashin da Najeriya ke karɓa ya ƙure da kaso 14, abin da ke haska bashin da ƙasar ta ciyo ya ƙure daga kaso biliyan 14. Ruwan saman da aka yi kamar da bakin ƙwarya a ƙasar Zindar da ke Nijar ya haddasa rushewar babban masallacin da ke da ɗimbin tarihi a ƙasar Zindar ɗin da ke Nijar. To, kada dai ku manta, kada ku sha'afa a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shi ne zai nuna muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. To ga labaran bi da bi. Gwamnatin Najeriya ta yi watsi da raɗe-raɗin da al'umma suke yi dangane da batun cewa ba a jituwa tsakanin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da mataimakin nasa, wato Kashin Shatima. Gwamnatin ta ƙaryata wannan batu. Ta ce tun da ake a ƙasar ba a taɓa samun shugabancin da suke samun jituwa tsakanin shugaban ƙasa da mataimakinsa ba kamar wannan gwamnati. Hakan na biyo bayan raɗe-raɗin da al'umma suke yi kamar cewa an zara mataimakin daga wasu harkokin tafiyar da gwamnatin. Wannan kenan, kada dai ku manta, kada ku sha'afa a domin samun cikakkun labaranmu, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shine zai nuna muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Mun gode, muna godiya.